Ya ce tambayarsa a nan, a mutane sukan tara gashi, idan suka tara gashi sukan yi masa mai kala-kala, su siyo su dayi su wane ne duka don dai gashin ya ƙara kyau. Ya ce to shi ma yana cikin a wala amurannahum falyughayyirunna khalqullah, a yana cikin wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah ko baya ciki? To idan ka duba abinda yake cikin wannan, za mu yi aiki da hadisin Miqdad bin al-Aswad.
Na'am shehi.
Akwai Miqdad bin al-Aswad, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aruf ne, mutum ne balarabe mai tara gashi na gaske. So amma kuma shi din bawan Allah ne, baya kazami ne, bai cika damuwa da gyara gashin ba. To gashin sai ya muni, sai wannan sahabin ya zo sai ta Rasulullah, Miqdadun nan kullun kansa haka, haba, amma aikin Allah a sashi ya aske mana. Sai wannan ma ya zo, ya Rasulullah, Miqdadun nan kaza, ya kamata a sa shi ya aski. Rannan dai masu faɗan sun taru, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Annabi ya ce Miqdadu, ya ce na'am. Ya ce tashi ka je ka wanke kan nan naka, ka sa mara mai. Ku lura, ka sa mara mai ko? Don haka mai kyautata gashi zai ko muna nashi? Kyautata shi zai. Don haka dayis a mai bakin gashi ba haramun ba ne. Dama ai akwai bakin, ƙarawa akwai. Mai farin gashi kan ya canza dama, to shi kuma shi ne ya yi dayis yake laifi. Mun gane? Saboda dalilin su a Larabawa suna da wani ɗabi'a, idan mutum ya ga budurwa yana so, kuma yana da gashi bai san askewa, kuma baya so ta gane ya yi shekaru da yawa, in ya tashi idan yana ɗan barin gemu sai a yi wa gemu dayis, kan ma sai a je a masa dayis. Ita tana jin za ta auri mai kaɗan ɗin shekaru nan kwala Allah ma babanta ne. Mun gane ai. To wannan canjin daga wata kala a mai shi wani kala, kuma canjin ma da malaman suka haramta da hadisi yake faɗa, yake cewa man sawwada sawwada Allahu wajhahu, akwai hadisi ya faɗi haka. Mun gane? To yana maganar man kana lahu sha'arun abyad, wanda yake da gashi fari ya fita daga asalin halittar baki a dawo da shi baki, shi aka hana. Amma mai farin ma kansa idan zai yi ya rina shi ya koma ja, wannan babu laifi. Akwai Abi Quhafa, baban Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da aka kashi ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya ga farin gemun yayi fari fat. Annabi ya ce wa Sayyidina Abubakar a sa shi mana a ɗan sami lalle wannan farin gashin ya koma ja. Mun gane ai. Kun ga idan da Annabi yana ba dan bakin aka hana ba, Annabi zai ce a mai da shi bai, amma bakin aka hana. To ja kuma fa kowa ya gani ai zai iya gane cewa asalinsa ba baki bane, a gashin ba baki bane, fari ne aka taba shi ya zama ja. Amma yanzu za ku ga ai masu bakin gemu ma suna yin jan wannan kalar, ba laifi in dai har wannan ne. A da shi daga fari ya koma baki shi aka hana, saboda kamar ɓoye tsufa ne a cikinsa. Wannan shi ne, wallahu alam.